Barkamu da dawa, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, matan aure, ko matanka ɗaya, ko matanka biyu, ko matanka uku, ko matanka huɗu. Manzon Allah sallallahu ya ce, kai komo ta shiga kitchen, ta je dining table, ko ta je shimfiɗi inda ake shirya abinci, wannan kai komon nan da za ta yi, manzon Allah sallallahu ya ce ladan umra ake ba wa matan da ta yi girki. To ina irin matan da Ramadana ne? A'a, ba laifi ba ne. Ai matan manzon Allah yana da matan, duk matan manzon Allah guda taran nan duk suna da house girl, duk suna da bayi, kowace mace tana da bayi. Amma bai hana ba matan in manzon Allah da kansu suke shirya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato abun da suke shirya masa. Akwai shi addinin musulunci, akwai aikin da house girl ba za ta yi ba, akwai aikin da house boy ba zai yi ba, akwai aikin da wato catering kitchen wanda ya koyi catering ko da yana aiki a gidan, wannan ba zai yi ma mai gida ba. Ke matan, ke ne za ki kwashi wannan lada umra ɗin, ke ne za ki yi ƙoƙari ki kai komon ki shirya ma mai gidan. Ba daidai ba ne mata a cikin watan Ramadana, abincin mai gida, abincin mai gida. Ana son mata da Ramadana in kin shirya abincin kai komon, in kin zo sai ki sha wanka ki gyara jikinki, in kin ga dama ki yi cross leg, za ku yi wato za ku yi buɗe baki da ke da mai gidanki kina jiransa. Kin shirya abinci, kin ƙawa'itar da wurin, kin yi polish, wato plus ɗin, wato foot plus ɗin, an yi polish ɗin shi wato da wani toil wanda yake cotton, wato yana ƙyalli saboda zai yi encouraging, wato zai sa ka ka ci abinci. Ba laifi ba ne aikin akwai karatunmu da muka yi, ki ɗauki abincin ma ki sa ma mai gidan a baki, ba laifi ba ne. Wannan duk shari'ar musulunci ya yi. Amma abin da ake so, kai komo da mata take ma mijinta girki, ko a Najeriya, ko a Afirka, ko a Europe, ko a America, ko a Asia, kai komo da take yi daga ɗaki tana dawa, manzon Allah, mu al'umma manzon Allah, ku ji kyauta da aka yi fa, za a baki ladan umra. Idan ka je Ka'aba in kai sallah lada 100,000 ne za a baka. Idan ka je Madina lada 1,000 ne za a baka. Shine da wanda suka ce Kudus shine kana da lada 500. To a nan idan ka je umra lada nawa za ka samu? To ke kina zaune a ƙasan da kike, ko a garin da kike, ko a anguwan da kike, kin yi kai komo kin kawo mai gida ya ci abinci ya ci ya sha, kai komon kawai ladan umra. In yayi dariya kuma yayi farin ciki ladan umra. Kai al'umma manzon Allah muna da garaɓasa. Wallahi wanda ya shiga wuta shi ya ga dama. Al'umma manzon Allah, farin jakada mai babban masallaci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan sai al'umma manzon Allah suke da wannan garaɓasa. Malamai suka ce har yanzu dai daga cikin halayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abinda za ka yi koyi da shi, manzon Allah in kana zaune da shi daga ya zo yana da wato kaman listing ears, wato in kana magana yana barin ka ka gama magananka, zai barka ka gama magananka tsab. Ka gama magananka zai ga wanda zai baka shawara ya baka, wanda zai kwaɓe ka sai ya kwaɓe ka. Wannan manzon Allah yana da shi. Idan ka ɗauki wannan halin rayuwanka zai yi kyau a gidanka ko a harkokinka ko a kamfani ko a ma'aikatanka, rayuwa zai yi kyau. Kuma har yanzu dai Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana zaune da kai baya so ya ga ka shiga damuwa. Da ya ga Jabir ya yi tagumi haka, sai shi Jabir, me isa ka yi wannan zama ka yi tagumi? Sai ya ce ai Jabir, ai abin da ya faru, babana ya rasu ya bar ni da ‘ya'ya mata guda 9, kuma renonsu akwai tarbiyyar ‘ya'ya mata akwai wahala, kula da su akwai wahala. Don haka shine nake tunani, kuma babana gashi yanzu ana bin shi bashi, musamman bashin nan ma ya tayar mini da hankali. Ai shine wanda manzon Allah ya ce za ka yi aure, wa ka aura? Ya ce na auri bazawara. Ya ce to ya baka auri yarinya ɗan ya catar ba, ta yi maka wasa ka yi mata wasa. Ya ce ai ‘yan mata guda taran nan in na auri budurwa za ta zo ita ma ta yi ta bacci ko ta yi ta chatting da dare, da safe kawai ba za ta tashi da wuri ba.
Sai a zo a zauna, ko kuma a zo ka same su suna walle one walle two da yaran da suna yi. Amma in ka auri wanda take da shekaru, ai Sauda da aka auren nan, ai kusan manzon Allah tsara take. Kusan tsara ne da Nana Khadija, dottijiya ne, amma manzon Allah ya aure ta saboda me yasa? Saboda ta kula da ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake so, sai aka auri Nana Aisha. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da wannan asar, malaman hadisi suna ganin wannan maganan kaman mutum da malaman tarihi sun kawo, Imamu Dabari shi ma ya kawo wannan tarihi da zan faɗa, amma malaman hadisi sun za su iya inkarin maganan. Suka ce wata rana sun kawo shi salo da siga daban-daban. Nana Aisha ne wata rana tana zaune da manzon Allah sallam, tana kwance a ƙirjin shi. Sai ta ce ma manzon Allah sallam, wa ka fi so a cikin mata, cikin matan, a cikin matan kan na duka wa ka fi so? Ka san mace in tana magana za ka riƙa jinta. Shi ka duba manzo Allah yana saurara ma mata, yana ba ma mace inci. Sai ta ce wa ka fi so a cikin mata? Ka faɗa mini in ji. Ya ce ke nake so. To sai ta ce to idan in har ka faɗa ni ka fi so, to ina so in an zo an taro, ba ana taruwa a ɗakin a gidan wanda take da girki ba, ana taruwa da dare ba, to in an zo a cikin mata zan yi tambayan nan ka bani amsa. To sai manzon Allah sallam da yake manzon Allah kowa yana bashi, yana ba ma kowa haƙƙinsa. Sai manzon Allah aka ce a wani ruwaya aka ce dabino ya ɗauka, a wani ruwaya za ku gani a karatu a littattafai za ku gani, waɗansu kuma suka ce dirham, waɗansu kuma suka ce a'a zobe ne yake da shi. Sai manzon Allah sai ya ɗauko zobe, sai to ya ce to na ji in an zo wannan zama na daren in kin tambaye ni zan yi bayani. Sai manzon Allah ya ɗauko zobe, sai ya ce wannan zoben na baki ki ɓoye wannan zoben, kar ki gaya ma kowa, ki ɓoye wannan zoben. Sai ta ji daɗi, tana jiran time in an zo zama za ta tambayi manzon Allah a cikin mutane, tunda ya gaya mata. Kenan ana nan ana nan har lokaci ya yi zum, wato tana sauri sauri a yi lokacin. Da lokaci ya yi, to kafin manzon Allah bayan ya batan, sai ya je ɗakin wannan sai ya bata wannan zoben. Idan dabino ne special, amma dai kaga zai zama zobe ɗin ne ko dinari ɗin, zai zama ma zobe ɗin ne. Dan duk malamai sun kawo shi a cikin littattafai. Saboda haka sai ya ɗauko zobe sai ya ba mu wannan, ya ce to na baki wannan, kin ga ina son ki, ki ɓoye kar ki nuna ma kowa. Sai ta ɓoye zoben. Sai ya ba mu wannan, ya ce kin ga na baki wannan zoben, ina son ki ne, ki ɓoye kar ki nuna ma kowa. Duk sai ya kewaye matan ya ba su zoben. Haba, dare na yi an taro, mai girki tana gefen manzon Allah a dama, tana zaune a gefen manzon Allah a dama. Kawai sai na nashe sai ta ce ina da magana, ina da tambaya. Manzon Allah yana a ciki, ana raha. Ya ce to ki faɗi tambayanki. Sai ta ce to a cikin matanka wa ka fi so? Kenan sai manzon Allah ya ce wanda na bata zobe. Kaga duka matan ya ba su zobe. To tunda duka ya ba su zobe, kowace ce za ta ji irin kawai ita ma fa ita ne fa, ita ma ita ne. To don haka manzon Allah sallam ya iya tafiyar da mutane daga cikin ɗabi'a wato mai kyau. Wani manzon Allah sallam ya ce ma manzon Allah, na manta na ci abu da azumi. Sai manzon Allah ce loma ɗaya kai ko loma biyu? Sai ce afkawa ɗaya kawai na yi. Sai ce Allah ya ciyar da kai. Amma za ka rama azumi ba da ganganci ka yi ba. Za mu je hutun rabin lokaci insha Allah sai mun dawo.